أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة. عظم الله أجورنا وأجوركم. ‘Yan uwa masu kallon mu, mune muku barka da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai suna Matasan Ashura. Shirin da ya saba kawo muku abubuwan da ya faru tun daga 1 ga wata. A yau muna 8 ga watan Muharram, ranar da za mu iya kiranta rana ce da abubuwa suka yi zafi, rana ce da abubuwa suka ƙara canja, suka ƙara tsanani ga Ahlul Baiti. Ranar da jikokin Manzon Allah suka shiga cikin wani yanayi na abin tausayi, yanayin ƙishin ruwa ya dame su, domin ba ku manta ba, tun daga ranar 7 ga wata an datse ruwan da yake kai musu zuwa gare su, wani ruwa da suke amfani da shi da ake kiransa ruwan Furat. An tura rundunar mutum 500 domin su kewaye wannan ruwa su hana shi zuwa ga Imam Hussein. Imam Hussaini da sauran rundunarsa sun kasance suna cikin wani yanayi na buƙatar ruwa. Kuka da maganganu na yara, yara suna ta cewa a sama musu ruwa, mata suna neman abin da za su shayar da 'ya'yansu, 'ya'yan da za a shayar da su babu ruwan da za a iya ba su, babu ruwan da matan da za su sha har su samu ikon da za su iya shayar da 'ya'yansu, suna cikin wani hali. To a yau insha Allah za mu tattauna wace irin karama Imam Hussein ya yi, ko kuma in ce wace irin mu'jiza ce ta faru, ko kuma karama ce ta faru a wannan rana. Amma kafin mu fara, akwai ɗan uwanmu wanda ya kasance tare da mu a koda yaushe, kuma yau yana tare da mu, shine Auta, domin ya gabatar da kansa. Auta, kana jina ko kuma yau ka shiga cikin wani yanayi ne kai ma? Na'am Auta.
A farko dai muna ƙara taya junanmu juyayi na waɗannan kwanaki na Ashura.
To alhamdulillah, Allah ya girmama ladan mu Auta.
Sannan su ma yara na gida muna musu juyayi na waɗannan kwanaki da ake ciki.
Allah ya ba da lada Auta. To har wa yau dai muna tare da bakinmu kuma 'yan uwanmu, matasanmu, matasan gobe, wanda ko da yaushe su ma suna ta hidima a cikin wannan kwanaki da ake ciki na zaman makin Ashura. A tare da ni akwai, gabatar da kanki.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Fatima Mahbuba Mustapha.
Masha Allah, Fatima Mahbuba Mustapha.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Musina Abubakar.
Masha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Fatima Mustapha Sa'id.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda suka gabatar da kansu. So a wannan rana abin da ya faru shine kishi da yunwa da tashin hankali, ga zafi, ga maƙogwaro ya bushe. 'Ya'yan Manzan Allah, jikokin Manzan Allah, jikokin Sayyida Fatima, jikokin Imam Ali da kuma ƙanne na Imam Hussein, su Abul Fadl Abbas, Sayyida Zainab, suna cikin wani hali, halin da dukkaninmu ba za mu iya jurewa ba. A ce ka yi kwana guda ba tare da ka sha ruwa ba, ba tare da ka ci abinci ba, kana cikin wani yanayi mawuyacin hali. To Imam ya zo ya same su, mun san
Gashi kuma a tsakiyar daji.
Tsakiyar daji kuma wajen sahara, ga rana, dole ƙishirwa za ta yi yawa. To sai Imam ya zo ya sami, aka sami Imam ake gaya masa ga halin da ake ciki. Imam haka ya tashi ya tafi, ya je ringa haƙa da kansa, ya samu wani rami ya ringa haƙa har sai da ya haƙo, ya je ya kai wani geji da ruwa ya samu. Ruwa ya zo mai daɗi, mai sanyi, kowa ya sha kuma har suka yi guzuri. Ana cikin yin haka sai labari, ana cikin yin haka kafin labari ya je wa Ubaidullahi bin Ziyad. Bayan sun gama kawai ruwan nan sai ya ɗauki, kamar damun wata mu'ujiza ce ko kuma in ce wata karama ce ta Imam Al-Hussein salamullahi alaihi, wanda Allah ya bashi a wannan lokaci. Bayan sun sha ruwa,
Domin ya zama an yi maganin wannan tsananin kishi da ake ciki.
yawwa, saboda wannan kishi da ake ciki da tsananin halin da ake ciki, Ahlul Baiti sun samu sun sha ruwa a ranar 8 ga wata, amma kuma me, ruwan nan da nan sai ya ɗauki, bai ƙara tawowa ba.
Dama ba wani wadatacce ba ne ya samu.
To su kuma ɓangaren Ubaidullahi bin Ziyad, wa'annan la'anannin Allah, suna jin labarin cewa ga halin da aka samu kai, sun ji labarin Imam ya samu ruwa, domin daman duk a kewaye da su suke. Kawai sai suka yi me? Sai suka ƙara tsaro, suka ƙara takuri, suka ƙara me? Takurawa Ahlul Baiti domin kada su samu ƙarfi, domin idan har suka samu ƙarfi me zai faru? Za su iya samun ƙarfin da za su iya zuwa su gama da su, domin ai zuciyarsu ta Alawiyawa ce. Yan uwa, a cikin wannan rana kishi yayi yawa, bayan kuma sun samu sun sha ruwan ya zo ya yanke. To mutanen nan sun ji labari kuma sai aka ƙara wasu Imam Husaini tsaro, aka ƙara musu takuri ta ko'ina, duk abin da suke ana ganin su. Aka ce kada a bari komai ya je wajensu, ko ruwan ma kai ya bari. Haka dai suka ci gaba da zama, kishin nan ya ƙara dawowa, suka ci gaba da haƙuri, suna ta su ba abin da suka shagaltar da kansu sai dai kawai bautar Allah da neman gafara a wajen Allah da neman nasara a wajen Ubangiji. Ana cikin yin haka sai wani da ake kira Yazid bin Hussein sai zo ya sami Imam Hussein yake cewa, ya kai ɗan manzan Allah, shin ba za a je in shiga tsakani in yi sulhu tsakaninku da waɗannan mutanen ba? Sai ya je wajen Umar bin Sa'ad sai ya same shi, sai Imam kafin ya tafi sai yake tambaye izini wajen Imam Hussein, yake cewa me zai hana in je in samu in je in yi me, in yi sulhu tsakaninku? Sai Imam yana gani to ai akwai maslaha, kai ya katse masa mai hanzari, tun ga shi ya gani zai iya, ba in zo ni ma in samu in yi menene, in zo in yi sulhu tsakaninku, to kada in katse shi. A nan Imam yana ƙara koyar da mu cewa idan wani ya zo maka da wani hanzari kada ka katse shi, ba shi ya gani da kansa sai ya gano da natija. Haka ne ko auta? Ka gani idan yanzu ka zo da wani abu, in ka ga an kwaɓe ka an ce kada ka yi, to wanda yake tare da kai maybe ya fi ka hankali, ya fi ka sanin abin da zai iya cutar da kai ne maybe wannan abu, shi yasa yana ka.
Haka ne ya Yasir.
Amma wani abin za a gani an ce je ka yi, da kanka sai ka gano wannan ba daidai ba. To haka wannan Yazid bin Hussein din da ya zo wajen Imam Hussein sai yake cewa ina so zan shiga tsakaninku sai in yi muku sulhu tsakanin me, tsakaninka da kuma wa, da rundunar Yazidu.
Yana so ya je ya tattauna da Umar bin Sa'ad.
Yawwa. Sai yake cewa to shikenan zan baka dama. Ai yin sulhu ba matsala ba ne, sulhu ai alkhairi ne, domin Imam Hassan dan uwan Imam Husaini ai yayi sulhu da wa, da Mu'awiya ko?
Da Mu'awiya.
Yawwa, to shi ma sai ya ce to shikenan je ka, ya bashi dama. Bawan Allah nan
Kuma shi ma Imam Hussein ya ci gaba da kiyaye wannan sulhu har bayan da shi Mu'awiyan ya mutu.
a tsawon shekara 10 ko? Kwarai da gaske haka ne. Ashe auta dai kana gane abubuwa da yawa kuma kana riƙewa. To yan uwa, kun san me ya faru lokacin da ya tafi ya je wajen Umar bin Sa'ad? Kawai sai ya shiga cikin fadarsa ba tare da ya masa sallama ba. Kuma dama an ce idan mutum ya zo waje ai yayi sallama ko? To amma shi sai ya shiga mai sallama ba. Sai Umar bin Sa'ad sai ya kalle shi sai ke ce a me yasa ba za ka yi min sallama ba? Ko baka gani na a matsayin me? A matsayin musulmi? Sai yake cewa a'a, ni na zo ina so mu yi magana da kai. Da a ce kai musulmi ne, ai da ba za ka kashe, ba za ka so ka cutar da ɗan Sayyida Fatima ba, ba za ka so ka cutar da Ahlul Baiti ba, ba za ka so ka yi wa Ahlul Baiti irin waɗannan abubuwan da ka yi musu ba. Sai yake
Kaga da ba zai fito ya zo zai yaƙi jikan manzon Allah ba.
ba zai yaƙi jikan manzon Allah ba. Sai yake cewa me ya kawo ka? Sai yake cewa na zo ne in shiga tsakaninku in yi sulhu. Abu wannan abin sai ya ce to shi ba zai iya wannan abun ba, ai ba a hannunsa yake ba. Sai ya ce to shi kenan.
Kuma ya Yasir ko a wajen zaman makoki ake gaya mana lokacin da shi ya zo wajen Umar bin Sa'ad, sai Umar bin Sa'ad yake cewa shi a yanzu yana tsakanin ko dai lahirar shi ko kuma shugabancin rai.
Sai na'am. Eh, lokacin da ya zo ya masa nan aikin karɓa ya, da ya ƙi karɓa a yi sulhun nan, sai ya ce to shi kenan tun ba za a karɓa ba, ba in tafi. Shi me yasa ya ƙi karɓa? Ai tsoro yake yi. Na farko yana tsoron an yi masa alƙawarin mulkin rai, sannan an masa alƙawarin gashi dukiya da kuma zai samu abubuwa da yawa. Idan har ya yi sulhun nan ba kashe Imam Husaini ba, ba zai samu ba. Shi yasa ya ji tsoron nan. Sannan kuma za a iya zuwa a cutar da shi, a kashe masa iyalansa, a kwashe dukiyarsa da komai.
Tunda gwamnatin Yazidi sun mishi alkawarin a naɗa shi gwamna, kaga yana ganin abin duniyan da zai samu ba zai iya haƙura da shi ba, shi yasa ya fito ya yaƙi Imamu Husaini.
Eh, sosai. Ta. To.
To abin ya yi sulhu bai ya yiwu bai yiwu ba, sai wannan Yazid bin Hussein sai ya dawo wajen Imam Hussein, sai yake gaya masa ga yadda muka yi dawa da Umar bin Sa'ad. Sai ya ce to shikenan, ni ba in je da kaina. Lokacin Imam Hussein ya je, sai aka haɗa musu, sai aka haɗa su zama da Umar bin Sa'ad. Da ya tashi tafiya, shi kaɗai ya tafi? Ba shi kaɗai ya tafi ba, sai ya tafi da mutane guda 20. Daga ciki akwai ɗansa Aliyu Akbar da kuma wa ɗan uwansa Abdul Fadl Abbas. Sai ya je ya zauna, sai ya ce ya zo ne domin su yi magana. Sai yake tambayarsa, me yasa kake son ka yaƙe ni? Me yasa? Yana yi masa tambayar su yi sulhu tsakaninsu. To bayan ya ƙi karɓa, sai yake cewa to me yasa ba za ka zo a yi sulhun nan ba, a bar wannan, a bar abin nan kowa ya zo ya wuce? Sai yake cewa Allah ya ƙara dai maimaita wannan abun, an mun alƙawarin za a bani gwamna, sannan kuma ga dukiya mai yawa, gashi kuma yanzu idan na zo ban yi maka ba zan yi wannan asara. Imam yake cewa in dai wannan ne ba komai ba ne ba. Sannan yake cewa to ai kuma za a bani gida da wane, idan na zo ban yaƙe ka ba za a zo a ƙwace, a kashe min iyalina, a ƙwace gidana. Imam ya ce zai bashi wani gida. Amma duk da haka menene yana Imam yana ta tausasarsa, duk abin da ya gaya masa Imam ya tausashe shi, duk abin da ya gaya masa Imam ya tausashe shi. Amma me ya karɓa?
Bai karɓa ba.
Sai ya ce a'a, ba zai karɓa ba. Haka Imam ya taso ya dawo. To bayan ya dawo, kun san Ahlul Baiti, in ba ku manta ba, lokacin da Zuhair ne ko Zuhair muke baku labari a zama na biyar ne ko, ya zo wajen Imam lokacin da yana jin tsoron ya kasance tare da Imam. Amma me ya faru da shi? Sai ya zo bayan daga zuwa cikin tantin Imam sai zuciyarsa ta canja, ya dawo yana tare da Imam 100%. To shi ma Umar bin Sa'ad da ya zo bayan sun zauna da Imam, sai ya fara tunanin to yanzu ya za a yi, ba dai ya rubuta wasiƙa sai ya tura Ubaidullah bin Ziyad. Sai ya tura masa da wannan wasiƙa. Me ya rubuta a ciki? Yana cewa a zo a yi sulhu tsakanin Imam Hussein da su, ko kuma me ya rabu da Imam Hussein ya tafi can wata ƙasar, ya je can ya yi rayuwarsa, mu kuma mu sai mu yi wannan abun. Yana faɗa haka sai daman a fili aka karanta takarda kawai, sai wani la'anannen Allah wanda shi ne ake kiransa da Shimr bin Zuljaushi sai ya tsalle a cikin baƙin ciki da ɓacin rai, sai yake cewa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu mu zo mu wannan ba, dole sai mun kashe shi. Me yake gani? A yana so ne ya samu wannan abun, ya samu wannan abubuwan da aka kwaɗaita masa. Amma a ƙarshe me ya faru? Bai samu wannan mulkin ba. Shi Umar bin Sa'ad bai zo ya yi rayuwa mai kyau ba, sannan ya zo ya mutu a kawai.
Kaga wannan ba ƙaramin asara ba ne duniya da lahira.
Sosai kuwa.
Kuma shi Umar bin Sa'ad ana cewa tare suka taso da Imamu Husaini.
To gashi shi yasa ma ya je ya samu suka zauna da shi, amma kuma ƙarshe bai yi mai ba, bai karɓi.
Amma kuma saboda an mishi alkawarin za a ba shi gwamna a garin Rai, ya zo ya yaƙi Imamu Husaini.
Yanzu a cikin kissan nan ta ranar 8 ga wata, me kuka koya daga cikin wayannan abubuwa? Wani irin abu ne ya ba ku mamaki a lokacin da babu ruwa ko babu abin sha, babu abinci, amma Imam Hussein ya iya zuwa ya haƙa rijiya? Kar ku manta kwanansa guda bai sha ruwa ba, amma ya iya yin haka har Allah ya kawo musu ruwa. Haka ne ko? To wani abubuwa za mu iya koya a cikin darussan da za mu iya koya a cikin wannan rana ta 8 daga cikin abubuwan da suka faru? Auta, za ka ɗan iya gaya mana wasu daga ciki?
Ya Yasir, a nan yana gwada mana na farko ka zamanto mai jurewa, sannan kuma ka yi iya ƙoƙarinka wajen ganin ka taimaka ma wanda suke da buƙata.
Na'am.
Kun ga Imam ya bi duk wata hanya da zai iya bi domin ya ga ya samo ma waɗannan bayin Allah da suke tare da shi sauƙi. Hatta ya je ya gina ya dinga ƙwaƙular inda zai iya ko zai samu ruwa. Har cikin lutufin Ubangiji kuma aka samu ruwa da aka ɗan yi amfani da shi.
Ahsan, ahsan. Kun ji daga cikin kuma abin da za mu iya koya shine ka duk iya iyawarka kada ka siyar da gaskiya ka riƙe ƙarya. Kada ka siyar da gaskiya ka riƙe ƙarya, kuma ka san gaskiyar amma ka ƙi binta. Mun ga yanda wane ne Umar bin Sa'ad ya siyar da imaninsa da gaskiyarsa, duk da cewa ya san Imam Hussein yana tare da me?
Umar bin Sa'ad saboda za a ba shi gwamna.
Yana tare da gaskiya, amma ya iya siyar da imaninsa Ya yi imani, ya san Imam Husaini, ya san wane ne shi, amma ya haƙura da komai, sai ya yi amfani, ya zo ya riƙe menene abin da zai iya samunsa a duniya kuma ya bar shi a duniya. Kuma daga ƙarshe ya samu? Bai samu ba.
Bai samu ba.
To me ake nuna mana nan? Idan ka san abu wannan gaskiya ne kuma za ka amfani da shi, to ka yi me? Ka yi riƙo da shi.
Kai riƙo da shi.
Kada ka yi riƙo da menene? Abin ƙarya. Haka ne? Yawwa. Mabuba, za ki gaya mana ke ma wani abin da ke koya ko? Me kika koya? Sai ki faɗa wa mutane sunanki, masu kallo za su san ya sunanki.
Sunana Fatima Mahbuba Mustapha. Na koya misali idan baka da ruwa, baka da abinci, wanda su kana tare da mutane da yawa, bakwa da abinci, bakwa da ruwa, ka yi da abin da za ka iya musu, ka taimaka su da abin da zai suke so za ka iya taimaka su.
Idan yanzu kana da ruwa, kana da abinci, ka samu wasu mutane su kuma ba su da ruwa, ba su da abinci, to ka taimaka musu, ka je ka kai musu ko?
Wanda ba sa da.
Sannan idan kuma kana kan ka samu gaskiya, to ka tabbata akan gaskiya, kada ka bi ƙarya ne ko? Yauwa, masha Allah, ahsant. Ke kuma me zaki? Wace ce za ta faɗa? Ke za ki, yauwa, to ki faɗi sunanki.
Sunana Fatima Musina. Na gane in Allah ya so mu'jiza ma zai iya faruwa.
Na'am. Mu'jiza za ta iya faruwa. Abin da take so ta ce shine a duk lokacin da ake tunanin ana cikin wata wahala, in dai ka dogara da Ubangiji, to lallai Allah zai taimake ka.
Allah yana tare da bayin shi a koyaushe.
Mun ga lokacin da yawwa, mun ga lokacin da Imam Husaini aka hana su ruwa, suka shiga cikin wani yanayi, suna neman ya za su ci abinci, ya za su sha ruwa. Ruwa ma kaɗai suke nema, amma Allah sai ya kawo wani ruwa na mu'ujiza ko kuma wata karama ta Imam Husaini ta bayyana, aka samu ruwa da aka sha. To me za mu koya a wajen nan shine duk lokacin da ka shiga cikin wani yanayi, ka manta akwai Allah. Allahn da ya yo ka yana tare da kai, kuma Allahn da yake tare da kai zai baka mafita. A duk lokacin da duk duniya za ta zauna a kanka tana so ta ga bayanka, to in dai za ka kasance tare da Ubangiji, to wannan Ubangijin zai kasance tare da kai kuma zai kawo maka mafita.
To zai kawo maka mafita.
Idan ka dogara da Allah, to Allah zai baka mafita. Wannan shine abin da ake so mu koya. Ke kuma Malama Fatima, me za ki gaya mana?
Ni abin da
Ke kin ce ni kewa suna?
Sunana Fatima Mustapha.
Yawwa.
Abin da na koya a wajen
A cikin wannan abin da ya faru.
A cikin wannan abin da ya faru lokacin da Imam Husaini ya je su sulhunta da Umar bin Sa'ad.
Yawwa, da Umar bin Sa'ad.
Shi kuma lokacin da ya ƙi ba shi haɗin kai saboda dukiya.
Dukiya ta rufe mai ido.
Ta rufe mai idanuwa.
Mulki ya rufe mai ido.
Mulki Ya rufe mai idanuwa.
Kin ga mutum kada mulki da dukiya su rufe wa mutum ido ya kasa gane gaskiya.
Gaskiya.
Sayar da lahirar shi saboda duniya.
Yawwa. Sannan kuma abin da za mu ƙara koya shine azzalumi ya fi kowa asara. Haka ne ko? Babu wanda ya fi kowa asara irin wa azzalumi. Kada mu ga mutum yana ta zalunci a cikin rayuwa kuma yana samun ci gaba. Na ɗan lokaci ne. Akwai lokacin da zai zo ya zamanto abin tausayi. Yanzu Umar bin Sa'ad bayan shahadar Imam Hussein ai bai daɗe ba, shi ma ya zo ya tafi. Na ɗaya bai samu wannan mulkin ba, na biyu bai samu dukiyar ba, na uku kuma halin da yake ciki bai tabbata ba. Gani mu shi kuma Imam Husaini ya yi shahada, amma kuma har yau muna ta faɗarsa, muna samun lada ta dalilin wannan abun, muna samun lada sosai da sosai.
Muna tunawa da shi, muna kuma koyi da sadaukarwansa.
Duk da lokaci yana tahowa, auta shi ma za mu ji daga gare shi wani irin abu auta ka koya daga darussan da aka samu a irin wannan rana ta 8 ga watan Muharram.
Shi kaga a rayuwarmu da muke ciki ta yau da kullum, kamar yadda su ma 'yan uwa suka faɗa cewa ya zama mutum lahiran shi take da muhimmanci ba duniya ba.
Na'am. Na'am.
A yayin da ya zamanto abu ya zama maka ko dai ka zaɓi duniya ko ka zaɓi lahira, mutum ya tuna cewa duniya ba matabbata ba ce.
Sai ka bar duniyar ka zaɓi lahira ko? Tana da ƙarshe.
Ko da ma misali ya ce Umar bin Sa'ad ya samu wannan gwamnan, to ko dai ya ne wata rana zai mutu ya bar wannan gwamnatin. To kaga mutum bai kamata ya sadaukar da lahiran shi saboda duniya ba.
Sosai kuwa, kaga yanzu a cikin zamanin da muke ciki, yau ina Umar bin Sa'ad, yau ina Yazid dan Mu'awiya, yau ina Ubaidullahi bin Ziyad, yau ina Shimr, Yau ina wa'annan masu yi wa Imam izgilin cewa ba za ka sha ruwa ba? Yau duk gasu nan ana ambatar su, ana la'antar su, ana tar da irin abubuwan da suka yi. Amma Imam Hussein wanda ya kasance da runduna wanda suka kasance ba su da yawa, ana ambatansa, ambatansa ya zamanto lada ake samu. Idan kai kuka a irin musibar da ta faru ga Imam Husaini, kana samun lada. Idan ka faɗa wa wani halin da 'ya'yan gidan Manzon Allah suka samu kansu, to su ma kana samun lada. Shi sa aka ce Imam Husaini wani jirgin tsira ne. Ta ina ya zama tsira? Domin da yawa ga mutane in dai suna da imani, suna da zuciya ta ƙaunar Manzon Allah, to za su ƙaunaci Ahlul Baiti. Kuma daga lokacin da ka ƙaunaci Ahlul Baiti, a gaya maka irin cutarwar da aka yi wa su Imam Husaini, to lallai za ka ji soyayyarsa da tausayinsa ya kama shi. A duk lokacin da ka ji soyayyar Ahlul Baiti, to lada ake baka. A duk lokacin da ka ji tausayinsu, shi ma lada ake baka. A duk lokacin da ka zubar da hawaye, kai kuka a irin zaluncin da aka yi musu, lallai shi ma lada kake samu. A nan muke cewa Ubangiji ka sanya mu cikin masoyansu, ka tabbatar da mu a cikin mabiyansu, ka sa mu zamanto masu isar da saƙon Ahlul Baiti tare da mu baki ɗaya da sauran mutanenmu, matanmu da muke tare da su a nan, da sauran auta shi ma tun yana yaro gashi mun ji yadda yake zuwa, in ya zo ya zo ya sanar da mu abubuwan da ya samu. Za mu so ku yi wa sauran masu kallon mu sallama.
Da kuma su ma yara yara na gida.
Ku yi wa yara na gida 'yan uwa irin mu da a yi musu sallama, a ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bisalam.